Yanzu ku kalli duka waɗanda suke cikin hoton nan. Wane ne ɗan arewa kakaf a ciki? A ƙarshe na san za ku ce mun Rarara ne. Domin daga su Two Face Idibia, sai su Ola of Lagos, sai su Basket Mouth, sai su North da dai sauransu. Amma abu mamaki, jiya na yi magana akan Rarara kan tafiyar da suka yi zuwa India. Za ku ji shi kaɗai na ambato sunan rago, ban faɗo su ba. Me yasa? Kana ɗan arewa baka san dalilin da yasa ne haka ba? Ba ma kyamata kudanci kamar yadda ba ma kyamata arewacin Najeriya, domin addinin mu bai koya mana haka ba. Da gwamnati ta ga dama a wannan tafiyar da za da ba za ta sa ɗan arewa ko ɗaya ba. Amma dai da ƙyar sai gashi an sa mutum ɗaya. Wannan tafiyar tasu kuma jimilla ta ƙunshi za su je su ƙara nazartar menene actual sauƙin CNG akan fetur da muke amfani da shi a Najeriya. Kuma duk abin da suka je suka nazarta, za su zo su yi bayani a Najeriya, duba da wakilcin da aka dora musu. Rarara ya wakilci arewacin Najeriya, su kuma dukkan su, ku duba gani, suka wakilci kudancin Najeriya. Amma duk da haka babu wanda aka yi ta cece kuce akan sa irin Rarara, wai baya jin Turanci. To abu guda ɗaya da nake so ku sani a nan shine, Turanci fa kawai yare ne, ka yi min na yi maka, ka fahimta na fahimta, shikenan, simple and clear. With do you have right to say everything that you want, but you don't have right to intimidate any person or to unleash new process that someone can easily use your method to embarrass one another, rely on what you have created. All these things does not mean I am protecting Rarara, because I cannot protect him but God. I am just trying to protect the truth. Saboda haka Turanci kawai yare ne, kamun na maka, ka fahimta, shikenan. Ya kamata a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, idan wani abu na alkhairi ya samu ɗaya daga cikin mu, fito mu yaba masa. Kamar yadda idan yayi ba daidai ba muke fitowa mu yi magana mu ce ba haka bane. Wannan shi ke tabbatar da adalci a tsakanin mu. Kuma muna kushe ma wani ya fito daga cikin mu, ba dole ma wasu su raina mu ba? Maimakon mu ƙara masa ƙwarin gwiwa, ko kuma mu fito mai ca akan wannan wariyar da aka nuna mana cewa daga arewa mutum ɗaya kawai za a ɗauka, da ko kuma daga ɓangaren su duka aka ɗauka. To wani abu da ba ku sani ba, ta ɓangare na babu wani ɗan arewa da zai abu na alkhairi in har abin ya zo ta ɓangare na, na ga abin na kasa fitowa na yi magana. Kamar yadda idan kai ba daidai ba aka min sharing ko kuma na gani, zan fito na yi magana. Matsala kuma da take faruwa a arewacin Najeriya, ko kuma ce muku Najeriya baki ɗaya, ba wai Rarara ne zai gyara mana ita ba. Mu ya kamata mu gyara kanmu, mu cire son zuciya. Lokacin zaɓe idan ya zo, mu nuna ba magana ake kan na san ka ba ko kuma ka dan wani abu ka bani. A'a, me kai na adalci wanda mutane suka tabbatar kai na adalci, sai mu zaɓe ka, mu jaraba ka. Ba magana jam'iyya ko kuma a kabilanci. Wallahi dukan kuɗin nan da nake magana da ku, ina magana ne da ku a matsayin masu hankali, kuma na imani da haka, kuma na san za ku fahimci abin da nake so in isar da sako a kai. Sannan a ƙarshe ina so na daɗa tuna muku wani abu: Turanci fa kawai yare ne. Akwai ƙasashen da suka ci gaba ba tare da yaren Turanci ba. Ko a taron Majalisar Ɗinkin Duniya yaren su suke yi, irin su China, Russia, France da dai sauransu. Sannan a ƙarshe, idan kana tunanin cewa yaren wani ne zai sa a girmama ka, to ba za a taɓa girmama ka ba. Yaren ka ne zai sa a girmama ka, saboda an ga kana respecting ɗin yaren naka. Saboda haka ya kamata mu fuskanci matsalolin da suke gaban mu. Kuma ina fatan cewa za ku fahimci cewa a rayuwa yanzu ta kai ta kawo, sai ka fito ka yi gwagwarmaya kake iya samun yanci a rayuwa. Allah kawo mana zaman lafiya baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum.